الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz da yake wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta yi daidai da ranar 14 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 24 ga watan uku 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratun Namli. Wannan shine majalisinmu na biyar, na shida a cikin wannan sura, shine kuma na 14 a cikin wannan wata. Muna kan kissar Annabi Suleiman. Ina jin darasinmu na ƙarshe mun tsaya aya ta 37. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 38, faɗin Allah ta'ala: qala ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال إفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رأوه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. قيل لها ادخل الصرح، فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Waɗannan ayoyin su ma akwai bakin kalmomi a ciki. Kalma ta farko inda ya ce yartaddu ilayka tarfuk, nan ya ce nazruk, ma'ana tarfuk ana nufin nazruk, wa huwa Jafnu ainika ba'da fathihi shine wato girar idanka bayan ka buɗe girar kuma ka dawo da ita. Waccan kinayatan an sur'a, wannan kinaya ne, salon magana ne game da gaggawa. Nakiru laha arshaha ay ghayyiruhu, ku canza mata gadanta. As-sarf shine al-qasr, bene. Lujja shine kududdufi haka na ruwa. Mumarradun shine al-mumarrad, shine al-mahkuku al-mumallas, shine abin da aka goge shi aka shafe shi ya zamo bai da garji, bai da kaushi, wanda aka shafe shi. Da qawarir, qawarir kuma shine wato kwalba ko kace gilashi. To a nan ci gaba ne da abin da muke karatu a cikinsa na kisar Annabi Suleiman. A darasin da ya gabata dai mun ji alhuda-huda ya zo ya ba wa Annabi Suleiman labarin wannan sarauniya da masarautarta, sarauniya ta Saba da kuma masarautanta da kuma gadon da take da shi da ƙarfin mulkin da take da shi. To shine Annabi Suleiman ya aika shi da saƙo wajenta, ya kai mata saƙon, ta karanta, ta kira 'yan majalisa, aka yi shawara. Su suka bayar da shawara a ɗauki matakin ƙarfi, don su suna ji suna da ƙarfi. Amma suka mai da al'amarin gare ta, suka ce ta yi nazari ta gani. Da ta yi nazari sai ta ga amfani da ƙarfin ba shi ne ya dace ba. Yanzu mu fara aika masa da kyauta, idan ya karɓa to za mu gane ɗan duniya ne, ba kamar da ya faɗa ba ne, shi annabi ne, ba gaskiya ba ne. Idan kuma muka ga ya ƙi karɓa to za mu gane cewa eh, da gaske ne annabi ne. Wannan sai ya sa mu yi imani da shi. To da ta aika 'yan saƙon, Annabi Suleiman ya maida musu martani, ya ce ni za ku taimakawa da dukiya? Ai abin da Allah ya bani ya fi abin da ya baku alkhairi. Ku ne kuke alfahari, kuke farin ciki da kyautar ku. Da haka ku koma ku gaya mata, idan bata taho ba to za mu je mata da rundunoni wanda ba za ta iya fuskantar su ba, kuma za mu fitar da su daga wannan alƙarya tasu suna kaskantattu. Za mu fitar da su a zilla, a wulaƙance, wa hum sabirun, alhali suna kaskantattu. Shine ƙala, sai bayan an koma an kai mata saƙon, da aka kai mata saƙon sai ta sallama, kamar da muka faɗa a jiya, kamar da malam ya gaya mana a jiya. Suka zo suka gaya mata abin da Suleiman ya faɗa. Falamma adatir rusulu bil hadaya ila Bilqis, da suka koma da kyaututtukan zuwa ga Bilqis, wa akhbaruha bima qala Suleiman, suka ba ta labari game da abin da Suleiman ya faɗa. Wannan ya nuna ashe in an baka kyauta ka gane ta yaudara ce, kana iya mayarwa. Masu cewa ba a mai da hannun kyauta baya, ba kowace irin kyauta ba ce. In an baka kyauta kasancewa irin kyautar maye ce, kyautar maye, kun san kyautar maye, ya baka kyauta kuma ya biyo baya da abin nan, yana son zai maka sharri. To in ka gane kyautar ba ta alkhairi ba ce, kana iya mayarwa. Cewa la yaruddul khaira illa shaitan, wannan ba hadisi ba ne, ba hadisi ba ne. Zaka wani alkhairin ana mayar da shi in an gane ba a yi shi da nufin alkhairi ba. Kaga da ta kai kyautar ai ya mayar, kuma annabi ne daga cikin annabawa. Da suka koma suka bata labari, to sami'at wa ata'at hiya wa qaumuha, sai ta saurari abin da aka faɗa, ta yi da'a ita da mutanenta. Yanzu ta fahimci cewa lalle annabi ne. Wa jama'at junudaha, ta tattara rundunoninta, wa aqbalat tasiru ila Suleiman, sai ta fuskanto ta taho zuwa ga Annabi Suleiman, nawiyatan mutaba'atahu fil Islam, da niyyar ta bi shi a musulunci. Wanda shi yake nuna addinin annabawa duka sunan shi musulunci, duka addinin annabawa gaba ɗaya sunansa musulunci. Qala ya'ni Sulaiman, sai Annabi Sulaiman ya ce liman hadarahu, lokacin da ya samu labarin ta taho, ko ta hanyar wahayi ko ta hanyar alhuda-huda ya bashi labari, wasu na cewa ta hanyar firasa, amma magana mafi kyau ta hanyar wahayi Allah ya sanar da shi ga ta nan ta taho, ta kawo guri kaza. To a lokacin ne sai ya ce wa manya-manyan mutanensa, liman hadarahu min ashrafi jundihi, gaba da waɗanda suka halarto gurinsa daga manya-manyan rundunoninsa, ya ce musu ayyukum ko abin nan ko ya ayyuhal mala'u, ya ce ya ku almala, manya-manyan mutanen da suke majalisata, ayyukum ya atini bi arshiha, wane ne daga cikinku zai zo man da gadanta, ai arshi Bilqis, yana nufin gadan Bilqis. Na sha faɗa dai sunan Bilqis ɗin daga Isra'iliyat aka samu shi. Wa zai zo mana daga gadan da gadan ita Bilqis ɗin nan, qabla an ya'tuni muslimin, kafin su zo mun suna musulmi.
Yanzu kamar an yaƙo ta ne ta shigo musulunci, aka a zo kafin ta, an yaƙo ta ne domin ta zo ta shiga musulunci. To wa zai je ɗauko gadon nata ya kawo kafin ta iso? Kuma wannan bai zaɓi wani ko wani ba. Kira wani ya nuna halaccin a sa wannan waye zai yi kaza, za a ga wanda zai fito ya nuna ƙwarewarsa. Ta iya yiwuwa cikin haka nan a gano wani da yake ɓoye ba a san shi ba. Amma idan ayyanawa ake yi, wane je kai kaza, wane je kai kaza, to ta yiwa akwai wani mai ɓoyayyar baiwa ba a san da shi ba. Amma idan aka ce waye zai yi kaza, to ta yiwa a ga wani ya bayyana wanda ba a san da shi ba. To shi yasa sai yayi wannan, ce wa zai zo, bai ce wane ka je ba. Wataƙila ya san wanda inda zai ayyana shi, ce wane tashi ka kawo gadanta, zai iya. Amma bai yi haka ba, sai ya ce wa zai zo min da gadanta kafin ta zo, kafin su zo mun suna musulmi. Qala ibn Zaid, ibn Zaid ya ce istada'ahu liyuriyaha al-qudrata allati hiya min indillah. Ya buƙaci a kawo gadan dan ya nuna mata kudurar da take wajen Allah, cewa Allah mai cikakkiyar kudura ne, saboda in ya kira ta zuwa ga Allah ba za ta yi shakkar imani da Allah ba. Ya yi haka dan ya nuna mata kudurar Ubangiji. Wa yaj'aluhu dalilan ala nubuwwatihi, sannan ya mai da ɗauko gadan ya zamo dalili ne akan annabtarsa, hujja ne akan annabtarsa, wata mu'jiza ce da zai sa ta gamsu cewa lalle annabi ne. Domin wanda yake Baitul Maqdis da kuma wanda yake Yaman akwai nisan tazara. A ce kuma an ɗauko gado, an kawo gado kuma mai girma yadda ake safata shi yana da girma, ce an ɗauko shi an kawo shi cikin ƙanƙanin lokaci irin wannan, musamman a wancan lokaci da ba irin abubuwa ake da su na sifiri irin na yanzu ba. To kaga abin mamaki ne, kuma za ta fahimci cewa wannan mu'jiza ce ba aikin ɗan adam ba ne ba. Wannan zai zama dalili akan annabtar manzon Allah, abin nan akan annabtar manzon Allah Annabi Suleiman. Sannan wannan yana nuna halaccin neman taimako daga mabiya, daga mabiyanka a cikin wani al'amari da ya shafi mulki. Shugaba ya nemi wata buƙata ko wani gudunmawa ko wani taimako daga mabiyansa, talakawansa. Wane ne zai zo ya ba da gudunmawa akan kaza? Babu ba laifi akan wannan. To da ya faɗi haka, qala ifritun min aljinni, sai wani ifritu daga aljanu. Qala Mujahid, Mujahid ya ce ai maridun min aljinni, wani kangararre daga cikin aljanu, shine ifritu, wani kangararre, wato shedanin aljani ne mai tsananin ƙarfi. Sai ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, ni zan zo maka da shi kafin ka tashi daga mazauninka. Qala ibn Abbas, ibn Abbas ya ce ya'ani qabla an taquma min majlisika, yana nufin kafin ka tashi daga majalisinka. Wasu suna kaddara majalisin shine yakan zauna daga safe zuwa lokacin hantsi, to zai kawo masa shi a wannan lokacin. Wasu kuma suka ce a kafin ya miƙe ya zauna kawai, qabla an taquma min maqamika, kafin ka miƙe daga muƙamin ka ka zauna, zan zo maka daga dan. Wa inni alaihi laqawiyyun amin, kuma lalle ni akan gadan tabbas mai ƙarfi ne, ina da ƙarfin da zan ɗauko shi, sannan amin, yana da aminci da amanar da zan kiyaye amanar arzikin da yake jikin gadan, ba zan taɓa ba. Qala ibn Abbas, ibn Abbas ya ce ai qawiyyun ala hamlihi, yana nufin ni mai ƙarfi ne wajen ɗauko shi, aminun ala ma fihi min al-jawhar, kuma ni amintacce ne akan abin da yake jikin gadan na gwalagwalai, ba zan bantari wani abu ba in ɓoye. Wa'annan sifofin guda biyu, ƙarfi da amana, su ne sifofin da kowane ma'aikaci yake da buƙata, ko in ce sifofi ne da ake buƙata su daga kowane ma'aikaci da za a ɗauke shi aiki a sa shi aiki. Duk wanda za a ɗauke shi a sa shi aiki, ko na gwamnati ne, ko na kamfani ne, ko kamfani mai zaman kansa, ko kamfanin gwamnati, ko ma mene ne, ya zama wanda za a ɗauka a sa shi aiki ya zama yana da wa'annan sifofin guda biyu. Shine mai ƙarfi da zai iya aiwatar da aikin, yana da ƙarfin da zai iya aiwatar da aikin, sannan kuma yana da amanar da zai kiyaye, ba zai yi zalunci ba, ba zai ci amana ba. In an rasa sifa guda ɗaya daga cikin biyun nan, to mutum bai cancanci a ɗauke shi aiki ba. Akwai sifa ta uku wanda shine ilimi, ya zama yana da ilimin aikin. Wanda shi kuma mun samo shi daga wajen Annabi Yusuf. Qala rabbi ij'alni ala khaza'in al-ard Inni hafizun alim. Yace ya Ubangiji na, abin ya ubangidana, yana nufin sarkin Misra, ka sanya ni in zama ni nake kula da taskar abin nan ƙasa, abin da ya shafi noma, arzikin ƙasa. Me yasa? Ce inni hafizun, ni ina da amana, zan kiyaye amana, sannan alim, ina da ilimi. Kaga nan an samu sifa ta uku kenan. Kenan wanda duk za a ba wani aiki zama yana da ilimin aikin, ya karanci aikin, ya san shi a ilmance kuma ya san shi a aikace. Ilimi iri biyu ne: akwai ilimi wanda ake koya, akwai kuma ilimi practical wanda ake yi a aikace. Ya zama yana da kwarewa, ya yi stage, ya yi gwaje-gwaje, an abin nan, ya kware, ya iya aikin, yana da ilimin aikin, a samu wannan. Sannan abu na biyu, a same shi da ƙarfi, zai iya yin aikin, musamman in aiki ne da yake bukatan ƙarfi. Sannan na uku, a samu amana. Ilimi shine gaba, ko ilimi na ƙwarewa ko ilimi na abin nan na sanin aikin. Sannan a ƙarfi shine na biyu, musamman a irin wannan halin. Ƙarfi shine na biyu, don idan mutum yana da ƙarfi baya da amana, za a iya sa masa ido, ya je ya yi aikin amma a zura mashi ido, ya yi aikin yadda ake so, amma ba za a bari ya yi wani abu na ai dan sai an bashi amana ne zai ci. To in ba a bashi ba, in an tsatsare shi, an zuba mashi da mujiya, kaga dole ba zai abin nan ba, ba zai ha'inci ba. Amma idan amanan ce ba ƙarfi, kaga ba zai iya yin aikin ba. Ga amana amma ba ƙarfi, babu ƙarfin da zai iya yin aikin, amma kuma dai akwai amana, to kaga ba zai iya yin wannan aiki ba, yana buƙatar ƙarfi. Shi yasa aka gabatar da ƙarfi akan amana. Shi kansa aljanin ya ce inni qawiyyun, sannan ya ce amin, ne mai ƙarfi ne sannan kuma amintacce ne, ina da amana. Shi yasa wannan yariyar da muka bayar da kistarta a suratu ash-shu'ara, dan da ɗauko ta muke daga wata sura, lokacin da take ce ba babanta shawaran ya ɗauki Annabi Musa aiki, ta ya abatista ajarku inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin. Mafi alkhairin wanda zaka ɗauka aikin kwadago shine wanda yake mai ƙarfi kuma amintacce. To kaga wannan ana buƙatar amana. An ɗauke ka aiki, kana da ƙarfin yin aikin amma ba amana, ka sace wannan, ka ɓantare wannan, ka ɓoye, ka sace wancan, ka ɓoye a ma'aikata, kana ganin kamar baka yi laifi ba. Duk abin da ka sata laifi ne, ba naka ba ne. Mutane na ganin satar kayan gwamnati kamar ba ta da laifi, ko satar kayan kamfani kamar babu ba ta da matsala. Ai ta fi haɗari fiye da satar mutum ɗaya. In mutum ɗaya ne ka sace abunsa, zai iya cewa ya yafe maka, wata rana ka haɗu da shi ku sha kwana, ka ce wani ka yafe mai, ce na yafe, shi kenan, ka roƙe shi. Amma in ka taɓa arzikin ƙasa, ka iya roƙon 'yan ƙasa gaba ɗaya su yafe maka? Zai yiwu ce duka 'yan ƙasa kowa sai ka bi shi ka roƙe shi ya yafe maka? Ba zai yiwu ba. In dukiyar kamfani ce, ba ta mutum ɗaya ba ce, ta dubban mutane ce, ba za ka iya roƙon su duka su yafe maka ba. Sannan a ranar gobe kiyama duka za su laya, kowa sai ka ba shi haƙƙinsa, su duka. To sai mutum ya ganin ai tunda dukiyar ƙasa ce ai ba matsala, ko tunda ta gwamnati ce ba matsala, ko tunda ta kamfani ce ba matsala, sai ya haɗa kai da wasu suna sata. To wannan ko shakka babu zalunci ya fi girma fiye da duk wani zalunci da kake tunani. Sannan kuma zalunci ne tare da cin amana, ka haɗa laifi biyu, ga sata ga cin amana, laifi biyu a lokaci guda. Ga laifin sata, shi kansa laifi ne mai zaman kansa da ya cancanta a yanke maka hannu. Sannan kuma ga cin amana, shi ma kuma wani laifi ne mai zaman kansa, an amince maka, an yi da kai kayi ha'inci. To ana buƙatar amana a wajen aiki, sannan mutum ya cancanci a ɗauke shi wannan aikin. Sannan wannan yana nuna mana ƙarfin aljanu, cewa aljanu suna da ƙarfi kuma suna da gaggawa. Dalilin da yake nuna gaggawarsu, suna hawa har su je sama su sauraro maganar mala'iku. Wanda ya nuna cewa suna da gaggawa kuma suna da ƙarfi. Sannan kuma wannan yana nuna halaccin mutum ya sifata kansa da abin da yake da shi saboda maslaha. Kaga ya sifata kansa da ƙarfi, ya sifata kansa da amana, ya yabi kansa kenan, kuma bai yi laifi ba saboda maslaha ce ta janyo haka. Akwai buƙatar ya yi hakan don a tabbatar da ya cancanta. Sannan wannan yana nuna Annabi Suleiman yana da majalisi tsararre, wato yana da fadarsa ta sarauta, kuma yana da majalisinsa wanda yake cike da tsari. Wannan yana nuna ana son tsari a cikin kowane al'amari, komai nashi a tsare yake, ba wai haka ake tafiya barkatai ba. Da aka yi wa inni alaihi laqawiyyun amin, kuma lalle ni akan wannan gadan ni mai ƙarfi ne kuma amintacce ne.
Qala alladhi indahu ilmu min alkitabi, sai wannan da yake da wani abu na ilimin littafi, wanda yake da ilimin littafi. Alkitab a nan ana nufin ko littafin Zabura ko Attaura ko ɗaya daga cikin littattafan Bani Isra'il. Indahu ilmun min alkitabi, wanda yake da wani ilimi na littafin Allah. Alkitab a nan ya wato ya an kawo shi da ma'arifa dan a nuna littafi ne sananne, wato littafi ne sananne wanda suke aiki da shi, ma'ana ya karanci littafin, yana da ilimin shari'a, malami ne na shari'a. Dan karkace waliyi ne, a'a yana da ilimin ladunni ne, a'a ilimin da yake da shi min alkitabi ne, da ba zan fahimta, ilimin shari'a ne, ilimin littafi ne yake da shi na shari'a. Dan karkace ilimin ladunni ne, ko ka ce wani ilimi ne na haƙiƙa, a ilimi ne na shari'a, ilmun min alkitabi. Yace ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Anan qala al-Qurtubi, Qurtubi ya ce jumhurul mufassirin, jumhur na malaman tafsiri suka ce anna alladhi indahu ilmun min alkitab, wannan da yake da ilimin littafi suka ce huwa Asifu bin Barqiya, Asifu bin Barqiya suka ce sunansa kenan. Yana nan abin da ya mana ya sa lamba, ya ce qala al-mufassirun huwa rajulun salihun, shi wani mutumin kirki ne, kana ya arifu ismallahi al-azam, ya san ismullahi al-azam, haka suka ce, ya san ismullahi al-azam. Ismullahi al-azam wani suna ne wanda idan an roki Allah da shi yana amsawa, in an roki Allah da shi yana amsawa. Duk in kana da buƙata ka gabatar da ita a wajen Allah, ka yi amfani da ismul azam, to Allah yana amsawa. Malamai sai ta kai kawo akan menene ismullahi al-azam. Wasu suka ce boyayyen suna ne, ba wanda ya shan su sai wasu mutane yan baiwa da Allah yake sanar da su wannan suna. To idan suka san shi, to in suka yi amfani da shi wajen addu'a, duk abin da suka roƙa Allah yana karbawa. Wasu malamai suka ce a ismullahi al-azam sanannu ne, sananne ne, yana cikin Qur'ani, amma kuma ba ayyana shi ba, manzo Allah bai ayyana shi ba, ya ce wannan ne. Kun fahimta? An samu wani asar wanda malamai suna maganganu a kansa cewa ismullahi al-azam yana cikin surorin Qur'ani guda uku: Suratul Baqara, Suratu Ali Imran, Suratu Taha. An samu asar wannan, an ɗan yi maganganu a kansa. To malamai yan bin kwakwafi da sa ido sai suka gano a cikin Suratul Baqara akwai Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, al hayyul qayyum. A cikin Suratu Ali Imran shi ma akwai Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. A Taha akwai wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Suka ce to al hayyul qayyum a hada su biyu shine ismul azam. Mun gane wannan? Wannan shine ismul lahi azam. Kenan ka riƙe da kyau. In za ka yi addu'a ka ta karkare ya hayyu ya qayyum, ka ta karkare. In akwai tsarkin niyya ga takawa, to sai kaga Allah ya amsa maka buƙatar ka dandana. Ina fatan fahimta cewa in an roki Allah da shi yana amsawa, annabi ba cewa yana take ba. Ko fahimta? Yawa, kai ka ce Allah to Allah jiho mun daman kuɗi, kaga bai faɗo ba. Ko kuma Allah ya mun kaza, ka ce zaka roki wani abin da yake mustahil ko abin da yake ya saba wa al'ada. Aka dai addu'a yadda aka saba yin addu'a, sai ka sa wannan sunaye na Allah, ya hayyu ya qayyum, ya rabbal alamin, kai tawassuli da wa'annan sunaye, to Allah zai amsa addu'arka. Amma ba a ce nan take za a amsa ba, ko an ce nan take? Ba ce nan take ba. Cewa in an roki Allah da shi yana amsawa, yana amsawa ta iwa yanzu, gobe, jibi, amma dai yana amsawa. To su ‘yan tsibbo sai suka mayar da shi wani abu ne na musamman, wani suna ne wanda kada kiran shi nan take abin zai faru. Manzo Allah bai faɗi haka ba. Kana roƙon Allah da shi nan take zaka ga ijaba. Manzo Allah bai faɗi haka ba. Ta iwa nan taken a samu ijaba, musamman ga wanda yake da ƙarfin ikhlasi ko kaza ko ta iwa a samu, amma ba sharadi ba ne. Ina fatan fahimta. To suka ce wani mutum ne wanda yake malamin shari'a, yana da ilimin littafi, sunansa Asifu bin Barkhaya, yana da bin Barqiya, yana da ismullahi al-azam, ya san ismullahi al-azam. To shi ne allazi indahu ilmu min al-kitab. Wannan baya nuni zuwa ga fifikon shi wannan mutumin in ma ya tabbata, tunda Isra'iliya ce ne, ba Qur'ani muka samu ba, a hadisi ba, cewa sunansa Asif bin Barkhaya kaza kaza, ba babu dalili a shari'ar mu da ya nuna haka.
Ba wani dalili a shari'ar mu na Qur'ani ko sunna da ya nuna haka, Isra'iliyat ne. Irin dalilai ne wanda ba za ka karyata su ba, ko ba za ka yi yaƙini cewa haka abin yake ba. Mun gane? To in ya tabbata haka abin yake, baya nuni zuwa ga fifikonsa ga Annabi Suleiman. Kawai dan ya kawo gado shikenan ya fi Annabi Suleiman. Dalili na faɗar haka saboda na ji wani malamin bid'a an yi masa tambaya akan kuna cewa Salatul Fati ya fi Alkur'ani, kuna cewa waliyai suna da wani matsayi wanda ya fi na annabawa, kaza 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 kaza. To sai yake so ya tabbatar da wannan amma da dalili, sai ya ba da kissar Al-Khadr, ya kuma ba da kissar wannan Asif bin Barkhaya. Kissar Al-Khadr, ya ce kaga Al-Khadr da Annabi Musa, ya ce shi Al-Khadr wali ne, Annabi Musa kuma manzo ne, annabi ne manzo. Amma da suka Allah ya aika Annabi Musa wajen shi je ya koyo ilimi, wanda yana nuna kenan wali yana fin me? Yana fin annabi. Shi da yake so ya hujja da wannan. Alhali mun sha faɗar wannan, shi Annabi Musa ya cika baki ne ko kuma ya yi da'awar ilimi ne, bai mai da abin zuwa ga Allah ba, ko bai ce bai abin nan bai bayar da ilimi zuwa ga Allah ba. Da aka tambaye shi wa ya fi kowa ilimi, mai hukunci Allahu a'lam, sai ya ce shi ya fi kowa ilimi. Sai aka tura shi wajen shi, wanda shi baya ma cikin Bani Isra'ila, shi Al-Khadr din ba kabilar Bani Isra'il ba ne. Daka Annabi Musa ba manzan shi ba ne, shi kuma Annabi Musa an aika shi ne zuwa ga Bani Isra'il, shi kuma baya cikin Bani Isra'il. Kaga Annabi Musa ba a aika shi zuwa gare shi ba. Sannan ban magana mafi ƙarfi shi ma annabi ne, ba kamar da suke cewa waliyi ba ne, shi ma annabi ne. Kuma Allah ya haka kawai dan a nuna wa fawqa kulli zi ilmin alim. Duk yadda ka kai ga ilimi da shahara, sai a samu wani kuma ya kware ta wani ɓangaren da kai baka san shi ba. Ba wai dan a nuna ya fi Annabi Musa ba. Shi ma wannan da ya hujja da shi Asif bin Barkhiya, wannan abin da ya faru baya nuna ya fi Annabi Suleiman. Abubuwa da Annabi Suleiman yake tare da su suna da yawa. Annabi ne manzo, ga sarauta, ga an hore masa aljanu da iska da kaza da kaza. Kawai dan wannan ya kawo gado sai ka fifita shi dan jahilci akan Annabi Suleiman. Wani jahilci ne, baya nuna fifikonsa akan wannan. Kuma wannan yana nuna cewa Allah yana ba wa wani baiwa a cikin al'ummar da bai ba wa sauran ba. Cikin almajiranka sai Allah ya ba wani baiwar da kai bai baka ita ba. Dole idan buƙatar wannan abin ya taso, wajen shi za a koma. Kuma kar ka ji girman kai wajen komawa wajen shi lokacin da buƙatar wannan baiwar da Allah ya masa ta taso. Ya ce masa ana atika bihi, ni zan zo maka da shi, qabla an yartadda ilayka tarfuk. Qala Ibn Atiya, Ibn Atiya ya ce wa qalat firqatun, wasu daga cikin malamai suka ce huwa Sulaiman alaihi salam, ai wanda ma ya kawo gadan, alladhi indahu ilmun min alkitabi, Annabi Sulaiman ne da kansa. Kun gane wannan? Annabi Sulaiman din ne da kansa. Wal mukhatabatu fi hadha at-ta'wil li abannan lil ifrit ko lil ifrit. Yace mukhataba da yayi da wannan a wannan tafsirin, in mun ɗauki wannan tafsirin, to wannan mukhataba din shi Annabi Sulaiman ne yake fuskantar ifritin da magana. Lamma qala ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, lokacin da ya ce ni zan zo maka da gadan kafin ka tashi daga gurinka, daga mazauninka. Yace wa ka'anna Sulaiman istabta'a dhalik, kamar Annabi Sulaiman ya ga jinkirin haka, ya ga kamar yayi nawa, yayi jinkiri. Fa qala lahu, sai ya ce masa to ana ni Sulaimana atika bihi, zan zo maka da gadan, qabla an yartadda ilayka tarfu, kafin ka kifta kai ifritu. Ku gane wannan? Kafin kai ka kifta, kai ba na ce ka kawo, ba zai kawo ka ce kai zaka kawo shi, amma kuma kafin in tashi daga gurina to ni zan kawo maka shi. Kaga shine alladhi indahu ilmu min alkitab, domin shi ake saukarwa wahayi. Ki ni zan zo maka da shi, zan kawo maka shi kai ifritu, tunda kai ka kasa kawo min shi a lokaci mafi gaggawa fiye da haka, to ni zan kawo maka shi cikin kiftawar ido. Aka wasu malamai suka tafi. Ibn Taymiyya ya ce yayi addu'a, mala'iku suka kawo gada, mala'iku suka kawo shi cikin kiftawa, cikin lokaci kankani. To kaga cewa ma Asif bin Barkhiya ne daga Bani Isra'ila aka samu wannan, kuma akwai wasu maganganu wanda ba wannan ba. Akwai masu cewa Annabi Suleiman ne, akwai masu cewa mala'iku ne, akwai masu faɗar wani abu daban. To kaga dai magana ce wadda ba ta da wani tabbaci akai. Kuma za ka fi gamsuwa a ce Annabi Suleiman ne ya kawo shi, domin shi ne annabi, kuma shi ne alladhi indahu ilmu min alkitab. Yace masa ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk.
Ni zan zo maka da shi kafin wato giranka na ido, in ka ɗaga shi sama ya dawo, an yarda da ya dawo zuwa gare ka. Ce ka duba tafsirin Qurtubi, juz'i na 13, shafi da 190. Ai atika bihi bilamhil basar, zan zo maka da shi da kiftawar ido. Fada Allah ta'ala, sai roki Allah, fa hadara al-arshu halan, sai al'arshin ya zo nan take. Yana addu'a sai ga al'arshin. Anan ana nuna ƙarfin ilimi. Qala alladhi indahu ilmun min al-kitabi, ana nuna ƙarfin ilimi, wato ilimi yana da ƙarfi. Za ka iya yin addu'a da za ta yi tasirin da mai ƙarfi ba zai iya yin wannan tasirin ba da ƙarfinsa, mai amana ba zai iya yin wannan tasirin da amanarsa ba. So ake nan kawai a fito maka da matsayin ilimi, alladhi indahu ilmun min alkitab, kuma ilimi na shari'a ake magana, ilmun min alkitab, tasirin ilimin shari'a. Duk wanda Allah ya bashi ilimin shari'a, ya san Qur'ani, ya san hadisi, to ya gode wa Allah, Allah ya bashi makami mai ƙarfi. Domin wannan ya fa'idantar da girmama ilimi da kuma zaburarwa game da neman ilimi. Wato wannan ana nuna mana mu bawa ilimi matsayinsa, mu girmama ilimi, mu daina wulaƙanta ilimi, mu daina wulaƙanta waɗanda Allah ya bawa ilimi. Sannan kuma ana zaburar da mu wajen neman ilimin shi kan kansa, saboda mun ga tasirinsa ana. Ga wani allazi indahu ilmun min alkitabi ya kawo gado cikin kiftawar ido. Akwai jirgin sama da zai iya kawo maka gado cikin kiftawar ido, ko jirgin ƙasa, ko jirgin sama saboda ƙarfi ko saboda sauri da zai ɗauko maka gado daga nan Agadas ma ya kawo maka shi Arlit cikin kiftawar ido? Babu. Amma ƙarfin ilimi, tasirin ilimi ya yi tasiri wajen kawo gado daga guri mai nisa a cikin kiftawar ido. Wannan yana nuna maka girman ilimi da tasirin ilimi da muhimmancin ilimi, kuma yana zaburar da kai akan kashe ka nemi ilimi. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, a yayin da ya ga gadan a tabbaci a gurinsa, ai al'arsh, lokacin da ya ga shi al'arshin gadan a gabansa, qala, sai ya ce hadha min fadli rabbi, wannan yana daga falalan Ubangiji na, ai min ni'ami rabbi alayya, yana daga cikin ni'imomin Ubangiji na a kaina, liyabluwani, domin ya jarrabe ni, liyabluwani, domin ya jarrabe ni, ai liyaktabirani, domin ya jarraba ni, ya gwada ni, a ashkuru am akfur, shin zan gode ko kuma zan butulce? Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi, duk wanda ya gode to kadai yayi godiyar ne dan kansa. Wa man kafara, wanda ko ya butulce, fa inna rabbi ghaniyun karim, to lalle Ubangiji na mawadaci ne kuma mai karamci. Wannan yana nuna amfanin godiya idan kayi zai koma kanka ne. Amfanin godiya idan bawa ya yi ta zai koma kansa ne. Amfanin godiya idan kayi, amfaninta na duniya da lahira, to yana kuma zuwa ga bawan ne. Ba Allah ba ne zai amfana da godiyarka, a kai ne zaka amfana. In Allah ya maka ni'ima ka gode, kai zaka amfana a duniya, domin Allah zai kara maka la in shakartum la azidannakum. Sannan kuma ka je lahira ka samu sakamako. In kuma mutum ya butulce, to Allah mawadaci ne. A wani guri ya ce wa man kafara fa inna Allah la yuhibbul kafirin, duk wanda ya butulce to Allah baya son kafirai, ma'ana baya son masu butulci. In ko Allah ya ce baya son abu, to kuma ai wannan abin shikenan, kuma tashi ya kare, nashi ya riga ya kare. Da haka wannan yana nuna maka cewa idan Allah ya maka ni'ima ka dage kai wa Allah godiya, domin godiyar ta yi maka amfani. Qala, sai ya ce ai Sulaiman, Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce nakkiru laha arshaha, ku caccanza mata gadanta, ai ghayyiruhu, ku canza shi. Qala Ikrama, Ikrama ya ce zadu fihi wa naqasu, sai suka ƙara wani abu a jikin gadon wanda babu shi a da, kuma suka rage wasu abubuwa da suke jikin gadon wanda yake akwai su a da. Shine abin da suka yi na dan caccanza gadon. Yace ku canza mata gadonta, nan zuru, dan mu yi duba mu gani, a tahtadi, shin za ta shiryu, ila ma'rifatihi, zuwa ga gane gadan, am takunu min alladhina la yahtadun, ko kuma za ta kasance ne daga cikin waɗanda ba sa shiryuwa, li da'fi uqulihim, saboda raunin tunaninsu. Wannan yana nuna gwaji, jarrabawa domin maslaha, babu laifi akan wannan. Ka gwada mutum dan ka gano wani abu game da shi, kamar da Allah ta'ala ya ce ku jarrabi marayu ko wabtalul yatama hatta idza balagun nikah, ku jarrabi marayi har sai sun kai munzilin aure, sai ku ba su dukiyarsu.
To ta wace hanya zaka gwada maraya in ya girma? Shi da ka bashi dukiya ya je ya sana'a, ka gani in ya dawo da riba ya nuna ya shiryu, in ya faɗi ya nuna bai da saura, sai a ɗan bashi kuma lokaci. To kaga zaka gwada wannan marayan ne dan ka gane kwarewarsa, dan ka gane cewa ya shiryu ko bai shiryu ba, ya kai manzilin a damƙa masa dukiyarsa ko bai kai ba. A wannan jarabawa ce lil maslaha, saboda wata maslaha. To ita ma wannan Annabi Suleiman ya gwada ta dan ya gane ƙarfin tunaninta da wayanta da hankalinta. Falamma ja'at, a lokacin da ta zo, kila sai aka ce da ita, a haka za arshuki, shin haka gadanki yake? A haka za arshuki, shin haka gadanki yake? Ba a ce shin wannan gadanki ne, dan bai wayan ce wannan gadanki ne za ta gane. Sai aka ce shin haka gadanki yake? Wannan kaga sai aka yi abin da ake cewa tauriya wajen malaman balaga. Da tauriyatu fil kalam, tauriya shine kai magana mai harshen zamo dan kada kai ƙarya, sai kai magana mai harshen damo. Shin haka gadanki yake? To ita ma da take mai wayo ce, sai ta ce qalat, ta ce ka annahu hu, ta ce kamar dai shi shine. Sai ta ba da amsa kamar yadda aka yi mata tambaya, kamar da ya ce ka annahu abin nan a haka za arshuke, ta ce ka annahu. Aka yi mata tambaya da tashbihi, ita ma ta bayar da amsa tashbihi. A haka za arshuki, ta ce ka annahu, ta kamar dai shi da ayyu shbihu wa yuqaribu, ya yi kama da shi, kaman tasu ta yi kusa ƙwarai, amma ba ta ce shi ba ne, saboda ta gaba natan akwai abubuwa da aka canza, akwai abubuwan da yake jiki wanda babu a nata, akwai abubuwan da yake akwai a nata wanda babu a jikin wannan. Ta ce kamar dai shi, kuma sun yi kama sosai. Shine nan ma da ya ce wa hadha ghayatun fi dhaka'i wal fatana. Haka wannan kai makura ne wajen wato kaifin hankali da kuma faɗakuwa da saurin gane abu. Ta gane cewa gadan nata ne, amma kuma ba ta son ta ce nata ne don gudu ya zanto ba shi ba ne. Sai ta ce kamar dai shi. Allah ya ce ko wa utina al-ilma min qabliha. Wannan magana ce ta Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya ce kuma an ba mu ilimi tun kafin ita, an ba mu ilimi tun kafin ita Bilqis ne. Wannan abin da ta yi nuna tana da ilimi, amma ya ce an ba mu ilimi kafin ta. Wa huwa min qawli Sulaiman alaihi salam. To wannan yana daga maganan Sulaiman alaihi salam, ai utina al-hidaya wal aql wal jazm qabla Bilqis. An ba mu shari'a da hankali da tabbatar da abu kafin ita Bilqis ne. Wa kunna muslimin, kuma mun kasance masu miƙa wuya ga Allah, munqadina li amri rabbina, masu jayuwa ga al'amarin Ubangijinmu azza wa jalla. Ana akwai at-tahaddus bi ni'matillah, yana bayyana ni'imar da Allah ya masa. Allah ya ba mu ilimi kafin ita kuma mun kasance musulmi. Wannan yana bayyana ni'imar Allah bisa ga ka'ida ta wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Yana bayyana ni'imar da Allah ya masa, ba wai yana alfahari ko yana faɗar wani abu irin wannan, yana faɗa ne don ya bayyana ni'imar da Allah ya masa. A babi na godiya akwai bayyana ni'ima. In Allah ya maka dukiya, ni'ima ce, to kada ka zamana kuma kamar babu. Akwai da zaka ga yana da kuɗin, musamman in ka je ƙauye, ya tona rami ya binne, ya sa cikin tulu, ya tona rami ya binne, ba ya da lafiya kamar ya mutu, amma ya ƙi yadda ya faɗi kuɗin suna wuri kaza, a kai shi likita ya mishi magani. Gidansa ba a ci ba, shi bai ci ba, iyalin ba su ci ba, kuma ya sa maƙudan kuɗi cikin tulu tulu, ya tona rami ya binne, ba a san me yake jira da su ba. Akwai wanda ya faru irin haka ya faru da shi, an kai shi likita, ana ta tattare, ana ta tattare, uwa wannan ya kawo mai jika 2, mai jika 3, a tattara a kai shi likita. Da kyar aka ɗan haɗa kuɗin mota aka tafi da shi likita. Can ana nan ana neman magani, kuɗin magani, a yi masa magani babu, ana son a canza abu, kuɗi ne masu yawa ake buƙata, babu. To yana da rumbu irin wannan na hatsi. To ai tunda iyalin hatsin gidan ya ƙare, dole a shiga rumbu a ebo musu hatsi a ba su su ci. Sai wani cikin ɗan ƙaninsa sai ya shiga rumbu, ai yana ɗaga damumuwan hatsi sai ya ga wasu maƙudan kuɗi, miliyoyin kuɗi cikin leda can ƙasan cikin rumbu, kuɗi na fitar hankali.
Ya hudo kuɗin, aka je aka yi masa magani ya warke, aka saya masa su dankali su kaji, ya ci ya murmure ya ras, yana gyatsa, alhamdulillah, duk ya ɗauka kuɗin jama'a ne. Sai da ya murmure, waya ne aka yi, Allah saka mai uwa da alkhairi, aka ce kuɗinka ne, ai sai ƙara kwanta kuma, sai ko ba asibiti kuma. Allah yana amfani irin wa'annan kuɗin. Allah ya baka kuɗi, kai iyali ba su ba, amma san da su ba, ka ɓoye. Wannan babu tahaddusu bi ni'matillah. Manzo Allah yana cewa Allah yana son idan yawa bawa ni'ima a ga tasirin ni'imar a tare da shi, ka ci ka koshi. Amma Allah ya baka kuɗi, wallahi ka dadda ka ci kaji, ka ci abubuwa soyayyen dankali, ka ci ka murje abunka, tunda mutuwa za ka yi nan ka bar su. Amma Allah ya baka kuɗi kana ta abin nan ka ƙi ci, me za ka yi da su? Ba a ce ka yi israfi ba, amma ba a ce kuma ka bar kanka cikin wahala ba. To haka in Allah ya ba mutum ni'ima ta ilimi, shi ma ya bayyana, kar ya ɓoye. Sai ka ji ana ai a gari kaza ba malami kamar wani, amma baka taba shi inda ya karanta yayi wani karatu ko wa'azi. Mai amfani wannan ilimin? Ai malami ne, ai shahararren ma, sai dai tsubbace tsubbace ne wa mata tsibbo, amma ba za ka samu ya zo ya buɗe majalisin ilimi yana karantar da mutane. Wannan bai gode wa ni'imar da Allah ya masa ba. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Annabi Suleiman ya faɗi haka dai yayi bayyana ni'imar da Allah ya masa. Wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah, kuma ya toshe ta, wato abin da take bauta kuma bayan Allah shi ya kange ta. Abinda take bauta wanda ba Allah ba shine wanda ya kange ta, ya toshe ta daga bin Allah, daga kaɗaita Allah da bauta. Innaha kanat min qaumin kafirin, lalle ita ta kasance daga cikin mutane kafirai. Wannan dai yana daga cikin cikon maganar Annabi Suleiman. Yace hada min tamami kalami Suleiman alaihi salam. Wal ma'ana, jama'anarsa, anna sababa adami imaniha wa tauhidiha huwa ma kana alaihi qaumuha min ibadati ghairillah. Yace abin da ya zama sababin rashin imaninta da tauhidinta shine abin da mutanenta suke kai na bautar wani Allah. Ta tashi ta samu iyayenta da kakanni duk shirka suke yi, ita ma sai ta tashi akan wannan. Amma a irin hankalin da Allah ya mata, kamata ya ce tana cikin masu tauhidi, amma me ya mata tasiri bata zamo cikin masu tauhidi ba? Me ya kange ta bata zamo cikin masu tauhidi ba? Tasirin mutanenta. Mutanenta mutane ne kafirai, sai ta tashi a hannun mutane kafirai, da haka ita ma ta zama kafira. Wannan yana nuna bi'a tana yin tasiri akan ɗan adam. Bi'a tana yin tasiri, abinda ka tashi kaga mutane akai yana yin tasiri. Wani yana da kaifin basira, yana da kaifin ilimi, amma ya tashi gida na bid'a. Haka akan bid'ar ya tashi akai, akan ta ya rayu, akan ta ya girma. Kai ya fahimci sunna ba zai iya ba, saboda ya tashi gidan bid'a, ya sha ya koshi, an kwankwada masa wannan gubar. Bi'a tana yin tasiri inda mutum ya tashi. Shi yasa duk mutanen da ka tashi a cikin su sai ka ga ɗabi'an su irin ɗabi'an ka irin nasu ne. To tashin da ta yi a cikin mutane kafirai shi yasa ita ma ta zama kafira. Sada a cikin wannan akwai tsoratarwa game da yin abuta da mutanen sharri. Tun da zama da ba'asharari yana yin tasiri, ashe ka guji wanda yake ba'asharari. Aka ce zama da maɗaukin kanwa yana sa farin kai. Tun da zama tare da mutum mai sharri yana yin tasiri akan wanda ya zauna da shi, to ana maka hannunka mai sanda, ka guji mutane masu sharri. Ita mai yasa ta kafirta? Zama da kafirai, tashi cikin kafirai. To ashe kai ma idan ka tashi tare da mutanen banza, ya zama abokananka mutanen banza ne, abokanan mu'amalanka mutanen banza ne, to kai ma za ka zama mutumin banza. Duk kirkin ka sai sun lalata maka kirkin. Duk yadda ka kai ga kirki sai sun lalata wannan kirkin. Annabi ke cewa yuhsharul mar'u ala dini khalili, ana tashin mutum ranar gobe kiyama akan addinin abokinsa. Al akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al muttaqin. Abokanan juna za su tashi suna kiyayya da juna a ranar gobe kiyama, sai wanda suka gina abotansu akan takawa, zuwa makaranta, zuwa masallaci, wa'azi, ba juna shawara mai kyau da sauransu. Amma in ba wannan ba, duka za a tashi a ta tsine wa juna. Yau mai yu'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani ala dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Zai ci ziyatsa ya ce ina ma ban riƙi wani a matsayin aboki ba, ya batar da ni daga hanya, ina ma hanyar manzan Allah nabi ba wani ba. Abota tana yin tasiri, zama da mutanen banza yana yin tasiri.
Duk inda ka ga mutanen maza ka guje su, ka shiga cikin mutanen kirki. Zama da mutanen kirki yana yin tasiri wajen mutum ya zama mutanen kirki. Mutumin nan da ya tuba bayan ya kashe rai 100, aka ce ya koma cikin ƙasar da mutanen kirki ne suke rayuwa a gurin, wannan zai masa tasiri wajen canza rayuwarsa. Ya tafi ya mutu a hanya, ƙarshe kuma aka ɗauke shi aka kai shi aljanna. Da haka mutane inda ba mutanen kirki ba ne, ko danginka ne, to kar ka ci gaba da zama tare da su. Ko danginka ne, ka ba su haƙƙinsu da shari'a ta ce. Amma ko danginka ne inda kafirai ne ko tatattun yan bid'a ne, wanda zamanka da su zai sa kai ma ka gurɓace ka zama ɗan bid'a, za su hana ka bin sunnar Manzon Allah ko za su hana ka bin addinin musulunci, to ya zama dole ka ƙaurace musu, ka yi kaffa kaffa da su. Haƙƙinsu da shari'a ta ce ka ba su kuma ka ba su. Sannan kuma wani yana nuna cewa gurɓatattun aƙidu su ba suna yin tasiri wajen lalata hankalin mai hankali. Ma'ana duk yadda mutum ya kai ga hankali da basira, matuƙar ya tasirantu da gurɓatacciyar aƙida, to za ta rikita wannan hankalin nashi. Domin idan kaga wani ɗan bid'a ya zo yana karatu, yana jawo ayoyi da hadisai, sai kai mamakin hankalinsa, kai wannan mutumin Allah ya bashi hankali da zaka'i, amma kuma ya aka yi kwakwalwar shi ta gurɓace, ya kasa gane tauhidi, ya kasa gane sunna. Tasirin rungumar miyagun aƙidu ne. Ya rungumi bakar aƙida ne, ya hau aƙidan sufanci ko shi'anci ko wani wata mummunar aƙida, to ita ta gurɓata hankalin. Sai ka ga abu wanda kai da kake ganin ma baka kai shi ilimi ba, ka gane abun gashi a hili, amma shi kuma ya kasa ganewa. Sai ka ga yana tafa gamniya, sai ya faɗi wani abu sai ka yi ta dariya, kuma ya fi ka ilimi, kuma malami ne ya fi ka ilimi, amma in ya faɗi wata magana kai ma sai ka kyalkace da dariya, dan ka san wannan magana ce inda mutum yana cikin hayyacinsa bai kamata ya yi ta ba. To me ya gurɓata hankalin? Waccan bakar aƙidar da ya runguma. Duk muna fahimtar wannan a cikin wannan gaba. Wasaddaha ma kanat ta'budu min dunillah innaha kanat min qaumin kafirin. Qila laha adkhul as-sarh. Sai aka ce mata to ki shiga wannan bena. To wa dhalika anna Sulaiman amara shayatin, Annabi Sulaiman ya umarci shaydanu, fa banaw laha qasran aziman min qawarir. Sai suka gina mata wani bene wanda yake mai girma, amma benen na gilashi ne, da karau aka yi shi, da gilas aka yi shi, ai min zujaj, an yi shi da abin nan da kwalba, ko kuma in ce abin nan gilashi. Wa ajra tahtahu alma, kuma yasa ruwa suna gudana ƙarƙashin benen, can ƙasa ruwa suna gudu. Wasu ma na cewa har da kifaye, amma babu dalili, babu dalili akan wannan. Ruwa na gudana ƙarƙashin benen. Sai ce falladhi la ya'rifu amrahu, wanda bai san abin da yake faruwa ba, ya hasibu annahu ma, idan ya zo zai shiga sai ya tsammanin ruwa zai shiga, saboda gilashin kamar ma ba komai a gurin, ruwa ƙasa suna gudu. In ka zo sai ka yi tsammanin a wannan gurin ba komai, da ka sa kafa ka cikin ruwa ne za ta shiga, alhali kuma akwai gilashi. Wa qala laha Sulaiman, haka ne ko? Yahsibu annahu walakin az-zujaj, yawa walakin az-zujaju yahulu bayna al-mashi wa bainahu. Ba ji ba ko ba da ne yake ba? Okay. Walakin az-zujaja yahulu bayna al-mashi wa bainahu. Sai dai az-zujaj, shi wannan gilashin, shi yake sha makancewa tsakanin mai wucewa da ruwa. In zaka wuce ba za ka shiga ruwa ba, saboda akwai gilashi tsakaninka da ruwa. Ya sa lamba, kika duba tafsiri Ibn Kasir juz'i na 3 shafi na 584. Yace falamma ra'athu hasibathu lujjatan, lokacin da ta ga wannan kududdufi na ruwa ƙarƙashin benan, sai ta yi tsammanin cewa kududdufi ne na ruwa. Hasibathu lujjatan ay ma'an, ta yi tsammanin cewa ruwa ne a gurin a kwance suna gudu. Wannan yana nuna mana cewa ashe abin da ake gani ma da ido ana samun kuskure. Ku gane wannan? Abin da ake riskansa bil hawas ana samun kuskure. Gashi abu ne zaka gan shi kai tsammanin kaza ne, ashe ba haka yake ba. Ana samun kuskure. Ko ka ji abu kai tsammanin yadda ka ji haka ne, ashe ba haka ka ji ba. Duk wani yana faruwa. Abin da ake riskarsa bil hawasul hams ana samun kuskure. Kai tsammanin abin nan motsi yake yi, alhali ba motsi yake ba. Ko kai tsammanin ba motsi yake yi ba, alhali kuma motsi yake yi. Duk wannan yana faruwa. Kaga abu ne ta kalla da idanta, amma abin da ta yi tsammani ashe ba shi ne yake faruwa ba.
Wa kashafat an saqaiha, daga sai ta yayi korinta, litakhudahu, domin ta kutsa cikin ruwa, ta shiga cikin ruwa, kada kayan ta ya jike. Wannan me yake ba mu na fa'ida a nan? Yana fa'idantar da mu ashe mace tana iya yayi korinta saboda buƙata. Kun gane? Tana iya yayi korinta saboda wata buƙata. Ta zo likita za a duba, dole sai ta waye a ga wurin da kurjin yake, ko a ga gurin da ta yaye zanen ta fiddo kafar saboda wata buƙata. Babu laifi akan wannan. Za ta shiga ruwa ne, ta yaye, ta daga zane dan ta shiga ruwa, ba matsala akan wannan. Wannan abin da yake nunawa kenan. Kuma yana nuna mana cewa ashe mata tun zamani mai tsawo sutura suke sawa har ƙasa. Tun zamani mai tsawo in suka sa sutura har ƙasa suke sa sutura. Su kuma maza ba a ce da suka zo sun ɗangale sun janye kayansu ba. Ai ba ita kaɗai za ta shiga ba, tare da su za ta shiga, amma ita ce ta yi mai ta ɗaga kayanta, sauran fa ba su ɗaga ba, saboda mai kayansu a ɗangale yake. Ɗan izala ne, ina fata fahimta. Kayan a ɗage yake. To wannan shine ka'idar na maza, tun tali-tali kayansu ɗagewa yake yi sama, ba zai wuce idan sawu ba. Mata su kuma su ne kayansu yake zuba ƙasa har yana jan ƙasa. Amma a wannan zamanin sai al'amarin ya juye, sai aka yi akasi, bai isa lizalimi na badala, sai aka musanya al'amarin. Yanzu matan su suke ɗangalewa ɗan kaya iya iya nan, wata ma in ka je wasu ƙasa sai ma iya gwiwa, wasu ma ya wuce ya yi sama da gwiwa, su suke ɗangalewa. Su kuma mazan fa su suke saki ya je a ja masa shadda tana jan ƙasa. Shi Alhaji ne mai kuɗi, ya tattake wando kamar namijin tantabara, yana tafiya yana tattake wando. Haramun ne. Annabi ya ce duk abin da ya zo ƙasa da idan sawu na wando to a cikin wuta ne wannan. Akwai wanda suke bayar da shubha, ai annabi ya ce man jarra izarahu khuyala, wanda ya ja wandansa ƙasa saboda takama, shi da Allah ya ce ba zai kalle shi ba ranar gobe kiyama. Suka ce to akwai ka'ida ta hamlul mutlaq alal muqayyad, za mu ɗauki wannan da ya zo mutlaq mu ɗora shi akan muqayyad. Nan an ce in ya wuce idan sawu cikin wuta, nan kuma aka ce in ya ja ƙasa, sai aka sa ka'ida shine mai da dan takama, amma can ba a ambaci takama ba. Suka ce to sai mu ɗauko wancan da bai ambaci takama ba, sai mu ɗora shi akan wannan da ya ambaci takama. Da haka kenan in ka ja ƙasa ba dan takama ba babu laifi. Wadanda yawa daga cikin malamai sun faɗi wannan, amma magana ta hakika hadisan biyu ne daban-daban, kowa da hukuncinsa. Idan hadisai suka zo biyu daban-daban, kowanne da hukuncinsa, ba a ɗora ɗaya akan ɗaya, domin kowanne hukuncinsa daban. Na farko, wanda wandansa ya wuce idan sawu to wuta. Wanda ya wuce idan sawu har ya kai ƙasa, ya ja ƙasa, to Allah ba zai kalle shi ba a ranar gobe kiyama. Kaga hadisai ne guda biyu, kowanne hukuncinsa daban, ba maganan hamlul mutlaq alal muqayyad. Zaka wandan ka yana wuce idan sawu to ka aikata haram, yana wuce idan kafa idan sawu to ka aikata haramu. Kuma in ya ja ƙasa Allah ko kallon ka ba zai ba a ranar gobe kiyama in baka tuba ba. Wannan shine kaidan. Naga ahli sunna ma yanzu ana ta dan dawowa. Da fa da an bi sunna, amma yanzu fa duk an dawo. Yanzu duk wanda ka duba sai ga yana tattake wando. Da yawa daga cikin ahli sunna yanzu haka ne. In ana sahun sallah, in kai rashin sa'a ka samu sahu na biyu, sai ranka ya ɓaci in ka kalli wandon wani. To wannan ba daidai ba ne. Mu daina ruɗuwa da abubuwan da wasu 'yan bid'a suke faɗa. Da haka kaga sai ta janye kayanta, saboda ya nuna cewa mata tun a wancan lokaci sako kayansu suke yi sama har su ja ƙasa. Yace falamma sta'addat lil khawdi, lokacin da ta yi shiri za ta shiga ruwan, lil khawdi fihi, za ta shiga cikin wannan ruwan, ta ɗauka ruwa ne. Qala laha Sulaiman alaihi salam, sai Annabi Sulaiman ya ce mata innahu sarhun mumarradun min qawarir. Yace ai wannan bene ne da aka yi shi wanda kuma aka shafe shi da gilashi. Ai innahu qasrun mumallasun min az-zujaj, an shafe shi ne gaba ɗaya da karau, an shafe shi gaba ɗaya da gilashi. Da haka ba ruwa ba ne, ki taka cikin aminci. Da haka ta taka kwakwab kwakwab akan gilashi ta wuce. Akwai Isra'iliya da suke cewa ai aljanni alhudhud ya ce mata tana da kofatai. Hallaji wani malami yana cewa dama ita an haife ta ne babanta malami ne, mamanta aljana ce, da haka sai aka haife ta da kofato. Ita Bilkisa wai kofato gare ta. To shi Annabi Sulaiman yana so zai aure ta, amma bai ga kofatan ba dan kayanta har ƙasa.
To shine yi wannan dubara wai dai in ta zo za ta tsallaka ta daga zanan dai ya ga ƙorin. Da yanzu da ta zo za ta shiga, tana ɗagawa sai ya ji kwab, sai ya ji ƙori, sai ya ji wannan ƙofato. To shi da sai addu'a wai sai Allah ya mai da ƙafafuwanta irin na mutane. Ko gane? Wasu kuma suka ce a gashi ne a kafafuwan kamar na dabbobi, shi ma dai dan ya gani yasa. Duk wannan Isra'iliya ne, ba gaskiya ba ne. Mutum ce, babanta sarki ne, kamar da magana wato malamai suka tabbatar, mutum ce ba ta da wani matsala a cikinta. Kawai yayi haka ne dan ya gwada mata hikimomin da Allah ya masa da ni'imomin da Allah ya masa, dan ta ƙara yarda cewa shi annabi ne, kuma ta yarda da ikon Allah, ta yi imani da shi. Da haka ta zo ta ɗaga zanin, ya ce mata saki zanenki, domin wannan ƙarau ne, gilashi ne, ruwa ne, wato sarhun ne, bene ne aka yi miki na musamman wanda aka shafe shi da gilashi. Qalat, da ta ga wannan sai ta ce ba'da an arafat annahu nabiyyun karim, bayan ta san ta tabbatar da cewa Annabi Suleiman annabi ne mai daraja, sai ta ce rabbi zalamtu, rabbi inni zalamtu nafsi, ta ce ya Ubangiji na, lalle ni na zalunci kaina. Ta yi me? Ta zalunci kaina, ai bi shirkin ladhi kanat alaihi, tana nufin ta zalunci kanta da shirkan da ta kasance a kai tsawon lokaci. Nan akwai nuna falalan itirafi da laifinka. In ka yi laifi, ka yi itirafi da laifinka. Rabbi inni zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kaina. Ga Annabi Adam nan lokacin da ya aikata kuskure, da ya ce rabbana innana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ga Annabi Yunus nan shi ma da ya aikata kuskure, Allah ya ce fanada fi zulmati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Yayi i'tirafi. Lokacin da sayyidina Abubakar ya zo wajen manzo Allah ya ce ko koya min addu'a da zan riƙa yi a cikin sallah. Ya ce ka riƙa cewa me? Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseera wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ya koyar masa da wannan addu'ar. Kaga a cikin addu'ar akwai i'tirafi da laifinsa. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseera, na zalunci kai na zalunci mai yawa. Idan zaka yi tuba, in ka yi i'tirafi da laifinka, kace kai mai laifi ne, kai da kai mai laifi ne, ka nemi gafarar Allah, to Allah zai gafarta maka, kamar da hadisi ya nuna. Zaka ta yi i'tirafi da laifinta, ta ce rabbi inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina ta hanyar aikata shirka, wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin, kuma na musulunta, na miƙa wuya tare da Sulaiman, Annabi Sulaiman, ga Allah ubangijin halittu. Wannan yana nuna ashe idan mutum ya ce na musulunta ya wadatar, ya musulunta ga Allah, na bi manzan Allah, ya shiga musulunci. An gane wannan? Ya shiga musulunci. A Sheikh Usaimin ya tabbatar da wannan, cewa ya shiga musulunci in mutum ya faɗi wannan. Kamar rantsuwa ne. Ya ake rantsuwa? Wallahi ko tallahi. To idan ka cewa mutum na rantse maka da Allah ko na rantse maka, rantsuwa ce wannan, za ka yi kafara in ka warware ta. Na rantse sai na yi kaza, ko na rantse ba zan yi kaza ba, ai baka ce wallahi ba. Amma wannan cewa da kai ka rantse, sai ka yi kafara idan ka yi alhanas. To haka idan mutum ya ce na musulunta, ga Larabawan ƙauye can suna cewa aslamna, qalatul arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Ba a ce qulu la ilaha illallah Muhammadu, qulu aslamna, ku ce mun musulunta, mun mika wuya. In ka faɗi wannan kana shiga musulunci. Sannan kuma ta ce lillahi rabbil alamin, ga Allah ubangijin halittu. Faɗar lillahi yana nuna ta yadda da uluhiyya, rabbil alamin ya nuna cewa ta yadda da rububiyya. Kaga ta haɗa duka rukunan tauhidi, ta yadda da uluhiyya, ta yadda da rububiyya, duka gaba ɗaya. Lillahi rabbil alamin, ga Allah ubangijin halittu. Kuma ta ce ma'a Sulaiman, wanda ya nuna mai ta yi imani da Annabi Sulaiman, kamar ka ce Muhammadu Rasulullahi ne, na miƙa wuya tare da Annabi Sulaiman. Lillahi rabbil alamin. Makanul ibra, daga lokaci ya ƙure, gurin muhallin wato maksudin kawo kissar, so ake a nuna wa Larabawa, Larabawa wanda aka aiko musu annabi, cewa ga wata mata duk abin da suke takama da shi na mulki ta fi su, duk abin da suke ji da shi na kaifin basira da faɗakuwa, wa'annan abubuwan sun nuna iliminta da fa'intarta da ita da mutanenta. Amma da gaskiya ta zo mata ba ta yi wata wata ba, ta yi mai ta karɓi gaskiya. Shi ko ba Ƙuraishawa, duk da kuna takama da ilimi da matsayi da asali da kaza, Tun daga gaskiya ta zo muku, to ku yi koyi da Balkisa, ku yi maza maza ku karɓi gaskiyan nan da manzon Allah ya zo da ita. Shine mahallul ibra a cikin kisar, ina fata an fahimta. Sai Alqur'ani yayi shiru game da duk wani abu wanda ba wannan ba. Daga nan tarihin ta yanke cewa ya aure ta, sun haifi 'ya'ya, sun yi kaza, duk wannan Isra'iliyat ne, baka da wani dalili a shari'ar mu da ya tabbatar da wannan, duk da ba za ka karyata ba, tunda shari'ar mu ba ta karyata ba. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Waɗanda suka aiko tambayoyi sai.